Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Kada dai ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan muku bayani ko kuma in muku wani analysis wanda yana da kyau a ce lokacin da wani abu zai faru, kafin ya faru, idan mun ga masaniya ko da wata mahanga, mu yi ƙoƙari mu yi bayani. Wato yau za mu yi bayani akan me Shiba. Kuma abin da yake faruwa, abin da ya faru da Terra Luna ne ma yake faru da Shiba. Idan kuma har hakan ta tabbata, to kaga zai zama cewar harkar cryptocurrency ta riga ta lalace. Ba zai yiwu a ce mutane sun saka kuɗaɗensu ba, daga baya kuma a zo a ƙirƙiri wani hanya da zai sa su rasa kuɗinsu. A gurguje zan muku analysis kuma zan yi wani bayani wanda bayanin ba na ce muku lallai 99% ko 100% ku yarda da shi ba, ko kuma a'a zan ce muku abun nan ya ɓata muku ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon ba, idan yau ka fara zuwa wannan channel ɗin tamu, muna ƙoƙarin kai mana subscribing, kai mana sharing, sannan ka like ɗin wannan bidiyon. Wato liking da kuke bidiyo yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ta wajen kawo muku manya-manyan bidiyon da za su amfane ku, musamman a harkar cryptocurrency da muka sa gaba. Wato wannan shine Shiba, za mu yi muku wani bayani. Shiba Inu supply. Wato kana ji ba, total supply, total fund from, ka gane, supply da aka yi shi gabaki ɗaya 19999.9915 ne. So mass total supply kuma 589 billion and 633 and 64 H 99150. Total kuma supply ɗin gaba ɗaya gashi, kuma circulating supply gashi. So dan ka lura a nan gurin ba, me ya faru da me da Terra Luna? Bari mu je Trust Wallet ɗan yi wani bayani. Abin da ya faru da Terra Luna a nan gurin shine lokacin da aka samu circulating supply da kuma total supply sun zo sun yi crossing. So abu ne mai yiwuwa idan ka tadda coin yayi wannan ko token, abu ne mai wahala in yayi kuɗi da ya sake dawo da wannan kuɗin. Sai ka tambaya ka ce why, me yake faruwa? Dole abin da yake faruwa a nan, circulating supply za a same shi kaɗan, sannan kuma total supply za a iya samun shi kaɗan. A walai abin da ke faruwa a nan gurin shine idan kuka lura a nan gurin, total supply, total circulating supply da total supply sun zo sun yi clash, ma'ana sun kusan ɗaya. Misali ka yi coin ƙwaya 1000, sai mutum 800 suka siya. So suka siye shi suna hannun sun riƙe. To kenan kai ƙwaya nawa kake da shi? Ƙwaya 200. Idan ka zuba liquidity, wannan coin ɗin yayi kuɗi, kaga mutane na saka maka da shi ya dawo wurinka, kai kuma ba tare da ka riga ka sai da shi da kuɗi ba. Kaga abu ne mai yiwuwa dan shi ma yayi abu ne dan a ɗaga darajar coin ɗin tare, kuma shi ma ya ciri wani abu. Da a ce misali rabi ya siyan muku, rabi na hannunsa, sai ka fara ɗaga shi ya fara samun kuɗi, su ma mutane za su saye shi da wannan tsada. Ko kuma da aka siya kun siya da araha, lokacin da mutum ya siya tsada ya ƙara mai daraja, dole volume ɗin shi zai ƙaru kuma a hannunku zai ƙara daraja. To kuma sai kasance ku kuka siya a hannunku, kaga babu yadda za a yi kenan ku ya ɗaga wannan coin ɗin, dole sai mai coin ɗin ya riga ya samu kuɗi. To abin da ya sa faru da wannan token ɗin, baya sun riga da na Terra Luna sun riga da sun yi kuskure cire reserve, daga reserve kuma mutane suka fara cire kuɗinsu, kuma suka zo suka cire 80% na ciki. To in ba ya hankali ba, wato Shiba Inu ne ma abin yake ya faru da abin da ya same su. Yanzu ka ga Shiba Inu nan gurin 598, ku duba mun a nan ku gani, 549, 500 ta tafi da 5, 8 cikin nan tana da huɗu a nan gurin, 9 cikin nan ta shiga ta nan. Kaga a nan almost 80 billion a 40 billion suke da a 4 billion suke da shi. Ba na hankalin ka nan 5 into 5 ta tafi da ita, 8 into 4 2. To kaga mun aje muna da 4 a nan gurin, 9 into 9 kaga 9 a nan gurin. Lissafin suna da me 80, 40 billion. Sai aka zo 7 into 0 suna da 7, 3 into 6 tana da 3, 5 into 3 tana da 3. Kaga kenan a nan gurin za a ce ana da 90 something wani abu ne. Kaga almost abin da suke da shi ba shi da shi da ba su da yawa a hannunsu. Tun a lissafin ka na farko nan gurin za ka fara gani, za ka ce circulating supply, sorry, za ka ce total supply, sorry, circulating total supply divided by circulating supply. So abin da zai baka shine zai iya cire maka wannan kuɗin naka. Ma'ana shi zai iya cire maka kai ragowar abin da yake a hannunsu, good and fine. So nan kuma kaga market cap ɗinsa, da market cap ɗinsa in ka biya kafin a shiga lockdown ko in ce maka a shiga nan gun ya kai 16 billion. Amma fa yanzu fa duba ka gani ya kuma 5 billion. Kaga tun a nan gurin abin ya riga ya fara kas. To abin da nake so da ku a nan kun shi ne, dole kai in kana kasance ka siya token irin wannan, musamman a ce yadda ka siya shi kuɗinka na ciki, dole mutum ne kai wanda za ka yi ci gaba da bincike da kuma tunani da me ma zai faru. Amma na yi muku bayanin cewar a baya abin da ya faru da me Terra Luna ne ma yake ya faru da wannan token mai suna Mai suna Shiba Inu. So bari mu koma kan cikin Terra Luna, bari mu muku wani analysis wanda in Allah da wani analysis ɗin zai taimaki kowan mu nan mu a cikin mu nan ya gane me nake magana a kai. Daga ƙarshe, saboda ina da matsalar network, bari in muku wani bayani kafin mu je mu lissafi a nan gurin. Wato mun riga da mun yi wani analysis cewar idan dai har za a tafi da harkar cryptocurrency haka, za a samu matsala. Mun haɗa kai da wasu mutane, mutanen nan kuma da muka haɗa kai da su, gaskiya mutane ne wanda suke ba ƙasa kawai ɗaya ba. Aƙalla muna da wani team namu, team work ne wannan na world of the organization da muke da shi. Wanda ta ɓangaren ku idan an samu wani information za ka zo ka sanar da mu. Ta ɓangaren mu an samu information za ka zo ka sanar da mu. Haka kazalika ta ɓangaren wancan an samu information za ka sanar da mu. Isa za ka ga da wahala wani abu ya fito ya zo ya shigo a harkar cryptocurrency ba mu riga da mun fito mun muku bayani ba. Sai nake cewa ni a nawa, in my own opinion, idan dai har haka za ta kasance a ce wani token ko wani kuma coin zai fito ya sai da kayansa, bayan ya sai da kayansa kuma daga baya sai ya riga mutane sun siyi kayan nan da yawa, musamman ya karyar da shi an ƙara siya, ya ƙara karyawa an siya, ba a samu an mai masa da shi ba. To hakan in dai zai haka ya dawo kuma ya ce zai yi version 2 ko kuma ya ce a'a zai canja wannan token ɗin zuwa wani token ɗin. Daga nan kuma sai ga mutane sun asara kuɗinsu kuma an ƙyale shi ya dawo exchange yana kasuwa. Hakan bai yi ba. Har nake ba da shawarar cewa idan dai har haka za a yi, kamar wancan spirit da aka ƙirƙire shi a America na kama wanda duk ya cuci mutane a hukunta shi, ya kamata yanzu ya kamata ya fara aiki. Misali, exchangeojin da suke ba da gudunmawa a cuci mutane a duniya kusan guda 10 ne ko guda 15. Na farko akwai Coin Market Cap, KuCoin, Hotbit, PancakeSwap da irin su Gate.io, irin su Kraken Swap, irin su me sunan wannan exchange ɗin, SOX, Max. Me amfanin da sai sa? Na iya tambaya na me dalili? Dalili na farko shine misalin mutum da yake so ya listing ɗin coin ɗinsa a cikin Binance na farko. To na yarda eh zai listing coin ɗinsa a Binance ko Gate.io ko kuma KuCoin ko kuma Market Cap. To sai a ce to muna so za mu karɓi coin ɗinka kai listing, amma tsakanin exchanger da exchanger irin su Binance ita ce farko misali, KuCoin, Hotbit, PancakeSwap za su haɗa wani community. In suka haɗa wannan community ɗin, ni fa wannan idea da gani ne. Kuna ji na? Idan suka haɗa wannan community ɗin, duk da sun ma ina tunanin sun riga sun yi wannan, amma ni tunani na ya kai gurin. In suka haɗa wannan community ɗin sai a ce to suna da wani group wanda suke posting. Eh, wane yayi listing coin. To wannan listing coin ɗin da zai ba za su yarda su yi masa listing coin ba ko a wace exchange zai fara listing na farko kenan. Sai ya kawo voters card da national ID card nashi. Ta yadda idan ya samu matsala zai gudu da kuɗin mutane irin wannan, za su iya su kamo shi. In suka kamo shi su sa shi ya mai da liquidity daidai da coin na mutane suka siyi. Sannan mutane su je su sai da wannan coin ɗin. In sun saida shi suka kwashe kuɗin su sai su sake shi. Sannan a sai su sa sai su blocking ɗin wannan coin ɗin bayan mutane sun gama kwashe kuɗin su. Sannan kuma sai ya zo a kama shi shekaru a gidan bursin. Sai mutane suka dinga cewa a group nan na wannan community namu suka ce wannan idea lallai ta yi. Akwai wani ɗan US da yake cewa tabbas an ƙirƙiri wani spirit. Wannan spirit ɗin shi zai fara aiki a kwana kwanan shekarun nan. Ma'ana shekarun nan, wannan shekarar zai fara aiki. Idan ya fara aiki za a zo a kama duk wani wanda ya yi token ya gudu zai dawo da kuɗin mutane. To kun ga yanzu idan aka ce misali ka yi listing a Binance da national ID card ɗinka, sai ka zo za ka yi listing a KuCoin ko a PancakeSwap ko a CoinMarketCap, ita ce ba ta karɓe ka ba har sai ta tambaya, sai ta tuntuɓi ko a ta tuntuɓi a Binance tunda dama a can ka fara listing, ta baka hoton ko kuma sunan da me ka zo ka yi listing a nan. Eh, na yi suna da misali Arewa Kwamfuta, hotona ne gashi, to sai na ba da, sai kuma ka zo ka kawo wani daban wanda ba shi ba. Kana kawo wanda ba shi ba ta reject ɗinka, kuma wancan ma za a je a riga a yi suspending ɗin wannan coin ɗin naka, ma'ana a mai da shi mutane su swapping, a yi posting a gaya musu an samu matsala, kowa ya swapping ya cire kuɗinsa. Bayan kowa ya cire kuɗinsa, ana cire kuɗinsa, daga nan shi kenan sai kuma a zo a kama ka a hukunta ka. Idan haka ce da akwai wannan an riga an sawa duk wanda zai wani scam project. Kun san scamming project ba kala kala ne. Akwai za a yi ma scamming project. Scam project ya danganta kala uku ko huɗu ko biyar. Wani zai zo ya zo sai kun siya ya yi muku free sale a ₦100 ɗari, sai ya mai da coin ɗin ku ₦80 80, ko ₦70 70 ko ₦50 50, ya raba kuɗin ku gida biyu. To in ya raba gida kuɗin ku gida biyu ya kwashe rabin ya tafi ya gudu ya bar ku, ba zai ƙara dawowa ba. Sai dai ka gaji ka gaji kai shekaru ka saida kuɗin. Kun ga wannan scamming ne. Sannan wani kuma a'a, in ya tashi ma gaba ɗayan ku zai ma kwashe kuɗin ya cire. Yanzu ku duba wani coin ana nan ana ce masa Hard Token. Hard Token sun yi version 1, suka zo suka yi version 2, duka sun gudu da kuɗin mutane. Kaga wannan ba daidai ba ne ba.
A ce mutum ya yi listing coin, an yi zo an ƙyale shi ya gudu da kuɗin mutane. A taƙaice dai akwai bayanai masu ƙarfi da ya kamata a ce na zo ne muku, ta yadda mutane za su dinga ganin cewa harkar cryptocurrency harka ce mai kyau, amma ba a tsaya an mata gyara ba. Mu ɗinnan da kuke ganin mu kamar Afirka, muna da basirun da idan muka fito da su, na tabbata da za a ɗau wannan shawarar ta da na faɗa ko hakan zai iya ba da dama babu wani wanda zai zo listing ɗin coin ya gudu ba tare da an kama shi ba. Babu inda za ka zo ka yi listing ɗin coin ɗinka ba tare da an zo an kama ka ba, ko ka yi wani abun da ba shi ne ba an zo an kama ka. Hakan dai da ya kamata a yi shi ne, idan kowace exchange za ta haɗa kai da exchange, suna nan suna iya accessing ɗin juna. Me wani coin da zai zo ya listing a nan, ka yi posting, a zai zo ya turo wani document ne ya yi. In zai listing a nan, shi ma ya zo ya yi posting da document ka zai. Kaga in aka yi haka, da zarar zai gudu an san wannan voters card inda yake, national ID card, za a je a kamo shi, a garƙame shi, kuma ya dawo da wannan liquidity ɗin, a dawo da shi. Ba an dawo da wannan liquidity ɗin, mutane su canza kuɗin, sannan kuma shi a kama shi ya bar su na tsawon shekara 20 ko 30. Kaga in mutum ya san ana haka, kaga ba zai taɓa zuwa su damfarar mutane ba. To abin da nake so in gaya muku, abu ne wanda ya faru da wannan coin token ɗin. Ya riga ya faru da wannan token ɗin. Ko duba wannan American US dollar ne, amma yanzu kun ga me ta dawo. Ta kai $1, amma yanzu ta zo ta tafi da kuɗin mutane. Duka dai Terra ne ya yi shi. To abin da nake so da ku a nan shine ba kada bidiyo ya fiye tsayi. Na kamo ƙarshen wannan bidiyon. In sha Allahu na bidiyo zan sake muku wani bayani da wani analysis wanda zai iya sa ƙarfafa muku gwiwa ta yadda za ku ci gaba da harkar cryptocurrency. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Idan wannan bidiyon ta burge ka, ƙoƙari ka bar subscribing kan nan kai share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Arewa Computer sign out.